Madalla masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Abuja a Yau, wadda yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Hauwa Aliyu Balasa da zan gabatar muku da shirin. Amma kafin shirin namu ya ci gaba, bari mu je hutu. Idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu. To barkanmu da warhaka masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Abuja a Yau. Idan yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda ka sani, shirin na kawo muku ne abubuwa da dama da suke tafiya a nan cikin garin Abuja da kuma kewayarsa. Yayin da idan muke da muryar jama'a muke sada ku da shi domin ku ji daga bakin su akan maudu'in da muke tattaunawa. A yau ina tare da manyan baƙi mazauna garin Abuja ne kuma matasa, inda za mu yi magana ne akan illolin shaye-shaye. Kamar yadda kuka sani, shaye-shaye ya zama ruwan dare a cikin al'umman namu. Wato a yau ina tare da baƙi ne kuma matasa a nan cikin garin Abuja. Ba kowa ba ne illa Hassan Yahuza da kuma Usman Shehu. Za su mana ƙarin bayani ne akan wannan maudu'i, wato illar shaye-shaye a cikin al'umman namu na nan garin Abuja. To barkanmu da shigowa cikin shiri. Barka, ya aiki?
Yawwa, barkanmu dai. Alhamdulillah.
Ya al'amuran suke?
Alhamdulillah, komai yana tafiya yadda ya kamata.
Sannu, yawwa. To kamar yadda kuka ji maudu'in namu, bari mu fara da kai. Shaye-shaye dai kamar yadda muka gani ya zama ruwan dare a cikin al'umman namu, musamman ma a nan cikin garin Abuja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ta gabatar akan cewa sunana Hassan Yahuza, mazaunin zama a garin Abuja. Wato gaskiya maudu'i idan aka ce abin nan shaye-shaye, na farko za mu fara lura menene shaye-shaye. Shaye-shaye, idan aka ce shaye-shaye, shine mutum ya yi amfani da wani abu ta hanyar ci ko sha ko ta hanyar hayaki ko ta hanyar yin allura wanda zai gusar ma mutum da hankalin shi. Wannan shine shaye-shaye, shine abin da ake nufi da shaye-shaye. Kamar yadda kika faɗa akan cewa shaye-shaye gaskiya ya zama ruwan dare a ba Abuja ba, akan ƙasa baki ɗaya da sauran ƙasasuwa. Amma abin nan ƙasanmu na a yau, wato Najeriya, abubuwan ƙara bunƙasa suke yi, ƙara yawa suke. Ya kamata a ce an kawo wasu hanyoyi ta yadda za a yi a dakatar da wa'annan shaye-shayen, ko da ba a tadda dakatar da shi lokaci ɗaya ba, to ya kamata a kawo hanyoyi ta inda za a sauwaƙe abubuwan ya zo ya tafi inda abin inda ya dace, wanda za a hana mutane, a faɗakar da su akan cewa shaye-shaye wani abu ne wanda yake gusan ma mutum da hankali da kuma garkuwan jiki, har kuma a ƙarshe ya zama mutum ma gaba ɗaya ran shi babu. Na.
Gaskiya abun ba daɗi. To bari in dawo kanka. Menene shaye-shaye irin na miyagun ƙwayoyi?
To, sunana Usman Shehu, mazauni garin Abuja. To shaye-shaye dai wani abu ne wanda matasa suka fi yi da yawa, saboda irin matasa dai sun fi shaye-shaye kuma yana kawo illa a gare su. Yawanci ma har dai hasalin ma ya sa su su rasa rayukansu dai haka. So ni dai to ni advice inda zan ba da dai, shaye-shaye ya kamata a ce an bar shaye-shaye, especially ma mata 'yan arewa. Mostly sun mafi abin nan ɗin shaye-shayen dai.
Wato na miyagun ƙwayoyi.
wato na mayagun ƙwayoyi kenan. To in dai Allah ya sa za a samu wani hanya da za a iya dakatar da shi, ko kuma dai ko dai ba a dakatar da shi ba, irin a rage shaye-shaye. Amma in son samu ne ba, ya kamata a ce an dakatar da shi gaba ɗaya ma. To gaskiya ni a tunanina yana kawo illa ga matasa, ga al'umma na Najeriya.
Kenan ban tare numfashinka ba, kana nufin mata a yanzu na wannan zamanin alama ya nuna cewa sun mafi maza a ɓangaren shaye-shaye.
Yes. Insha Allah.
Kamar mu ba da misalin banda nan cikin garin Abuja, a kama da jihar Kano.
Abuja. Kano.
Za ka ga Cewa abin ya fi abin da ake magana. To wasu irin illoli ne wannan yake jawowa?
Yes, haka. To yana jawo illoli da dama. Yanzu ma in mace na shaye-shaye, sai ki ga ma ita ba ta ma tunanin maganar aure ko kuma wani concentrate akan karatunta ko wani abin nan. Kawai shaye-shayen ne dai kawai ta sa a gaba har lokaci, maybe tana under age ɗinta, har lokaci ya tafi, irin tana tunanin cewa ita ko da yaushe irin like abin nan, tana ganin dama take da bata san cewa lokaci na tafiya mata ba. Ko da za ta yi shaye-shayen nan, tana kan shaye-shaye, ko da a ce wani ya zo neman ta da aure, sai ta ce ita bata tashi aure ba ko kuma wani abu nan. Ko kuma in ta ma yi auren ma, instead of ma ta bar shaye-shayen, sai ki ga irin like ta ci gaba da shaye-shaye ko gidan mijinta haka. To kin ga irin wannan yana jawo raba aure haka da sauransu dai. To shine kawai na.
To bari kafin in dawo daga gare ka, kai menene illolin shaye-shaye a cikin al'umman namu?
Gaskiya illolin shaye-shaye akwai wasu abubuwa kamar haka. Na farko, abin da yake kawo illa akan shaye-shaye, na farko akwai yan sakamakon rashin bin abin nan ɗin likita, dokan likita. Likita ya baka magani ya ce ka yi amfani da shi daidai abu kaza lokaci kaza. Misali, sai ya baka magani ya ce kowane magani ka yi amfani da shi cokali ɗaya, sai ka yi amfani da shi cokali huɗu, biyar. Wannan yana kawo illa na shaye-shaye. Kuma sa'annan yana kawo, shine ake a turanci suke ce ma drug abuse.
Okay.
Sa'annan abin
Wato kana nufin shan magani ba bisa ka'ida ba.
Ba bisa doka ba yakan kawo illa ga shaye-shaye. Sa'annan kuma abu na biyu, duk mutumin da yake bin masu shaye-shaye irin wa'annan abubuwa anguwa, shi ma a kwana a tashi wata rana zai tsinci kanshi a ciki wanda ba tare da ya sani ba. Kamar inda Hausawa suke cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai.
Wai shi yakan sa farin kai.
To kun ga in dai kana da abokai masu shaye-shaye, to ya kamata na farko idan ba za ka ja su jiki ka musu faɗa ba, to ka rabu da su, saboda bin su zai iya haifar da wata rana kaga kai ma kana ka tsinci kanka a ciki. Misali da zan kawo, ina ganin makonni watan can da ya gabata, idan muka je zuwa gari kamar haka, garin Kano, akwai wani da aka kama shi akan ya kashe mahaifiyarsa a garin Kano. Saboda me? Illa ne na shaye-shaye.
Tabbas.
Wanda polisawa, hukumar jihar Kano suna mai tambaya akan ya aka ka aikata haka, yake faɗa akan cewa shi ya sha abu ne kawai, ya ga wuƙa ne ya ɗauka, bai san lokacin ba, kawai ya ganta a kanta, yana cewa me yasa zaki min kaza? Da ƙarshe kawai ya farmata. Menene kawo wannan matsala? Matsala ne na shaye-shaye. Ashe shaye-shaye wani mugun ciwo ne ga 'yan adam, ga namiji har ma mace. Ya kamata duk wannan mai irin wannan hali ya bari. Sa'annan abu na uku, illoli ga shaye-shaye yana daga cikin wurin iyaye. Su ma iyaye kansu suna kawo gudunmawa akan illolin shaye-shaye. Me yasa na ce haka? Ya kamata idan kina da yarinya ko kana da yaro, kada ka sake su haka, ka dinga jawo su jiki, kana tambayan su menene matsalolinsu, kana jin matsalolinsu, kana jin me ke tafiya a kansu, su waye abokanayensu, su waye suke bi, in sun fita ina suke zuwa. To duk wa'annan abubuwan zai sa mutum ya yi ƙoƙari ya yanke wannan abin. Saboda kamar yadda zan ƙara maimaitawa, shaye-shaye fa ya zama kamar ruwan dare. Kowane anguwa, kowane wuri za ka tsinci yara ƙanana matasa su suke shan wannan abubuwan.
A yanzu ma na ga kaman har da almajirai ake amfani wurin safarar miyagun ƙwayoyi.
Tabbas, tabbas, saboda me? Ba karatun. Yau ka tashi cikin talauci, ka tashi gida babu. Iyaye maza, mu ma muna daga cikin wanda muke kawo gudunmawa na wurin shaye-shaye. A yi haƙuri na ambaci iyaye maza, saboda ni mafi akasari gaskiya mata suna ƙoƙari a gida. Su suke kula da yaransu, su suke kula da cinsu, hatta makarantansu. Wani namijin idan ya shiga ya fita a gida ba za ka gan shi ba sai dare. Mahaifin ita za ta waiwayi karatun yarinya ko karatun yaro, ta ji abubuwan da ke faruwa. Amma wani lokaci idan ya fi ƙarfin ta fa, sai ta ƙyale shi, ya tambaya abu ko ta tambayi wani abu babu. Ita kuma tana iyakan ƙoƙarinta. Haka za ta fita ko zai fita ya je ta ga me ya kamata, ta wani hanya za ta bi. Daga nan kuma ta fara bin masu shaye-shayen, zuciya ya fara mutuwa, ya fara bushewa, ta fara ɗaukan makami, ta fara tara hanya ana ƙwace, ta fara sata da wasu abubuwa, Allah ya kiyaye. To ashe idan ana so a dakatar da wannan, Sai an kawo hanyoyi da dama ta me orientation.
Mm.
Me ake nufi da orientation? Irin gabatar wayar da kai ta yadda cewa idan kana shaye-shaye ga abin da zai haifar maka, ga abin da tun kana ɗan saurayin ko kina matashiyarki har zuwa ga abin nan budurcin mace, ya kamata akwai lokaci ne kaɗan wanda mutum ya kamata ya kiyaye shi.
Wayar da kai. Mm. Mm. Mm.
Amma me idan ana kiyaye wa'annan abubuwan, duk shaye-shaye za ki ga wani lokaci ya zo mutum ma zai ga wani yana yi, ba zai ma damu da shi ba, ya san cewa ba kyan, bari ya kiyaye, ba zai bi su ba.
Mm. Sosai.
To wa'annan abubuwan gaskiya ya kamata mu yi duba zuwa gare shi.
Mm.
Sa'annan abu na huɗu, ko in ce abu na ƙarshe da zan yi, su kansu likitocin wanda suke abin nan suke ba da magunguna a sha, su ma suna kawo gudunmawa akan ɓangaren shaye-shaye.
Mm. Mm.
Me yasa na ce haka?
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, abin dalilin da yasa na ce haka shine mutum ne zai zo ya ce ina so, ina mura, sai a ce ma to ga magungunan da za ka yi amfani da shi, sai ce to da Allah ƙara min da wasu kaza saboda ina so ne muran ya fita gaba ɗaya.
Mm. Mm. Mm.
Sai kiga likita ya ɗauka ya hahaɗa, wataƙila ma bai san kan dokan maganin ba.
Mm.
Mutum kawai yana ikirarin kanshi likita ne, sai ya tattaro ya tattaro ya ba mutum, mutum kuma zai dawo.
Kenan ba wani bincike ko wani ƙwaƙƙwaran bincike da ka yi irin test ya nuna cewa kana da cuta kaza kuma ga maganin da za ka sha?
Yawwa, ba yawwa, ya kamata a ce idan mutum yana mura a mai test, in dai muran ya kai gaya, ya kai wani mataki, sai a mai test a ce to gashi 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 ga abin da ke, to ga matakin maganin da zaka sha.
Mm. Mm. Tab.
Amma mutum ne ya zo ya siya maganin mura yau, galibi codeine ɗin nan da ake gani maganin mura ne mai kyau wanda idan ka amfani da shi ta inda ya dace ba zai gusan ma da hankali ba.
Mm. Mm. Mm.
Ya zan dawo wani abin da ya taɓa faruwa, abu ne na dariya.
Eh. Mm.
Wani ne mahaifiyar shi ta aike shi akan ya siyan mata magani na gajiya.
Mm. Mm.
To mutum ne wanda ya saba shi gaskiya yana shaye-shaye, sai ya je wurin likitan da ya saba, ko ba zan ce likita ba, ya je irin dai chemist haka, ƙananan
Mm. Irin ƙananan
Pharmacy.
wurin sai da magunguna.
pharmacy, eh, wurin sayar da magani.
Yawwa, ya je akan cewa da Allah a bashi maganin gajiya da mura.
Mm.
To shi wannan likitan ya riga ya gane ko waye shi, to ya tunanin kamar shi zai yi amfani da maganin, sai ya ba da kuɗi, sai aka bashi maganin.
Mm.
Yana zuwa sai ya ba mahaifiyar shi. Ita kuma mahaifiyar shi ta ga magani, ta tambaye shi ya za ta sha. Shi kuma buɗan bakin shi ya ce likita ya ce ki shanye duka, yana ganin kamar zai mata aiki.
Mm. Mm. Mm.
Mahaifiyar shi ɗin tana shanye maganin nan duka. Daga ƙarshe cikin bayan awa ɗaya haka magani ya fara aiki a jiki, sai ga mahaifiyar ta fara tattaro kayan ɗaki gaba ɗaya da labule da abin nan, ta sa zuba abin nan gabanta, ita aiki za ta yi.
Mm. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a.
Ana ce mata yaya yaya mun ganki ke baki da lafiya sosai, gaba ɗaya ba ma a hayyacin ta take ba.
Inna lillahi.
A hankali dai ta fara ɗaya biyu aka gane cewa ba a hayyacin ta take ba, aka kai ta dai ɗaki.
Mm. Mm.
Daga nan kawai sai bacci, ba ta farka ba sai bayan wani lokaci.
Mm.
Sa'annan ta tashi, aka samu yara ana ta mai faɗa me yasa zai ma mahaifiyar shi haka.
Ikon Allah. Mm.
Ashe illolin shaye-shaye yana haifar da abubuwa da dama wanda mutane ba sa tunani.
Da dama, ba su sanin gari abin da yake jawo.
To ya kamata likitoci su ma a dinga binciken su, kamar inda ake hukuma wanda ƙasar nan ta danar da wani hukuma wanda ake kiransu NDLEA, wanda su suke sa ido akan wa'annan masu shaye-shaye da waye-waye.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ina ganin sati 2 da ya wuce na zo wuce wata anguwanmu, na ga wa'annan NDLEA din anguwanmu sun zo kama wani likita wanda baya sai da magani a bisa ka'ida, sun zo su tafi da shi.
Mm. Mm.
To wa'annan abubuwan idan ana haka, to mutane da dama za su ji tsoro akan hakan gaskiya.
Hakan ɗin. Eh, to mun gode, bari mu dawo kanka kai ma. Yanzu a ganinka mu'amala da abokai masu shaye-shaye haka a unguwa ko tattasowa, ka tashi zaka ga abokinka yana yi bayan kai baka yi, sai ya ɗan ɗau wani lokaci ka fara. Kana gani kamar mu'amala da abokai da suke shaye-shaye yana iya sa yara ma su ɗauka?
Eh to, gaskiya ta wannan fannin gaskiya in kai haka, in kai wani lokaci abokanai na influencing in mutum.
Mm. Tabbas.
Wani lokaci kuma abin kuma mindset ne, in ka sa mind ɗinka.
Mm. Mm.
Don duk lokacin da in dai kana zama da ɗan shaye-shaye ko wani abubuwa da ba kyau, in dai kai ma irin ka sa shi a ranka cewa za ka yi, to tabbas za ka iya yin shi.
Ranka cewa za ka yi. Mm.
Amma in baka sa ranka ba, ba yanda za a yi ka yi shi.
Mm.
Komai shekara nawa kuka yi tare.
Mm.
Saboda abin da ya sa na ce miki, ni ma ina tare da waɗanda ke shaye-shaye da sauransu shekara da shekaru, amma har yau Ban taɓa ba.
Mm.
Ko wannan shisha ɗin da ake cewa da me da ina ganin su, muna tafiya wani wajaje, irin muna fita tun lokacin muna university dai, muna yawan fita irin outing, kin san school life yanda yake dai haka.
Mm. Mm.
To duk wannan abin in ba wai ka sa kanka ba cewa za ka yi shaye-shayen nan, to ba yanda za a yi ka yi shi.
Mm. Mm.
Amma wani lokaci kuma sai ki ga kawai irin like zaka ce irin friends zai ce haka dan sha ka ji wannan abun ka ji daɗi kaza kaza. To in kana da dama rai cewa ka sa a rai cewa maybe zaka iya cewa zaka yi shi, sai ka ce bari ka ɗan testing haka.
Mm.
Especially ma abin da ya sa na ce miki haka, saboda inda a ce maza ne kawai ke yi, to ba yanda za a yi a ce wai irin wani aboki ya zo ya abin ganka ya ehe.
Mm. Mm. Ya rinjaye ka.
Amma yanzu abin da suke suna haɗawa da mata, saboda za ki ga mace kyakkyawa haka, sai ki ga ha to wannan za ta ce maybe shi kuma yana da interest a kanta haka ko kuma wani abu haka, sai ki ga ya ce ai to bari in dan ja kaɗan ni ma in ji yanda abin yake.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Maybe da ya ga ita ma tana sha kuma dan dai kawai irin a zo a zama ɗaya ɗin nan.
Mm.
Kin san shi shaye-shaye bai da babba bai da ƙarami shi.
Mm. Mm. Kamar ma su mazan sun fi son idan sun haɗu da mace da take yi, tunda su suna yi sai su zama daidai.
Ehe, ehe, sai su zama daidai, saboda kin ga shaye-shaye shi bai da yaro, bai da babba, bai da ƙarami, bai da mace, bai da namiji yanzu.
Mm. Mm. Mm.
Amma in da ne irin like zaka ga ba a san mata, especially mata Hausawa, ba a san mata Hausawa da shaye-shaye ba.
Tabbas. Mm.
Abinda aka san su kawai dai irin
Da tarbiyya mai kyau.
tarbiyya mai kyau.
Mm.
Amma yanzu sai kiga koma especially ma shigan da suke yi ma wanda bai dace ba ma, ko hijabin nan, akwai hijabin da suke sawa, maimakon a sa hijabi mai kyau sai kiga an sa wani hijabi matsatsi ko kuma wani abin nan haka.
Mm. Mm. Mm.
To kin ga duk shi ke kawo.
Mm.
Kuma maybe za su fito daga gidan iyayensu, iyayen na ganin su, maybe iyayen za su ga kamar cewa irin wayewa ne yanzu, irin zamani ne ya canza ɗin nan.
Mm. Mm.
Kin ga dole sai kiga kowa yana yanda ya so ɗin nan, sai su ga dan yanzu ko ka je ka ga ma iyayen mutum cewa a kin ga diyarki kin ji kin ji, za ta ce sa ido ne ko kuma maybe bakin ciki ne ake mata ko kuma something like that.
Mm. Mm.
Kin gani?
Mm.
To shine yasa abin da ke jawo shaye-shaye ɗin nan, zama da maɗaukin kanwa aka ce shi ke to shine yasa duk yanda kake, amma in ka kama kanka insha Allah kuma da addu'a, in Allah ya tsare ka, ba yanda za a yi mutum ya shirya mutum in ba Allah ya shirya shi ba.
Tabbas. Shi yakan jawo farin kai da addu'a. Mm. Mm.
So in ba dai irin wannan ba, kin ga duk yawancin irin wannan abun shi ke kawo irin matsalolin nan, based on ka ga mutum yana tare da kai, irin sai ka ga kwana ɗaya, kwana biyu, maybe baka da ma kuɗin da za ka yi affording wannan, shi zai sayan ma saboda ya san baka da shi, saboda kawai ya sa ka kai ma cikin ka.
Mm. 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 Ku haɗu ku yi tare. Mm.
To shi ne sa mostly ma za ki ga dai irin shaye-shayen ya zama ruwan dare. So amma ni abin da nake ta ƙara abin nan da NDLEA su ƙara sa ido akan shaye-shayen, sannan kuma su dinga hukunta wanda ya kamata.
Mm. Mm. Okay.
Kin gane? Saboda yanzu za ki ga yawanci dai gaskiya, especially kin ga I was in KD last 2 weeks ma, kin ga irin shaye-shaye, especially ki je hotel hotel, kika je hotel hotel irin ma da daddare ɗin nan, shine za ki ga matasa maza da mata irin haka ana shaye-shaye, wasu sun fita hayyacin kansu, wasu mostly ma student ne ma daga school ne ma, saboda ai a gidansu maybe iyayensu na iya ƙoƙarin su, so ba su barin su abin nan fita haka ɗin nan.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
To mostly in suka je school sai ki ga yawancin su sun riga sun, saboda suna ganin cewa dai ba su da wani wanda zai iya musu tsawa, zai iya musu faɗa a makaranta.
Eh, a makaranta, wato kana nufin a gida ba za su yi ba, amma idan suka fito suka taho makaranta za su ɗauki wannan ɗabi'a.
Ai a gida, ehe, makaranta, ehe, za su, ehe, saboda akwai iyaye wanda alhamdulillah wanda suke kula da yaransu iya gwargwado.
Mhm. Mm. Mm.
To mostly dai gaskiya abin da na fi tunani cewa a school, high institution nan ne yawanci suke ɓacewa, saboda nan a gida ana muku kulle, to yanzu kun tafi school sai ki ga ba wanda ke sanin abubuwan da ke
Mm. Okay. Mm. Ai yanzu kaman ba sai an je ma matakin jami'a ba, za ka ga cewa ko a nan makarantar sakandare daga nan yake fara irin aji shida ake cewa SS2 zuwa 3 haka.
high institution, jami'a, secondary, yes, SS2, yes, haka gaskiya.
Mm.
Yawanci gaskiya yanzu saboda yawanci sai ki ga under age irin maybe 15, 16 haka, za ki ga yawancinsu sun haɗu da especially maza, makarantar mata da maza ɗin nan, boys and girls.
Mm. Mm.
Su suka fi wannan. Sai ki ga yaro zai zo, maimakon ya tafi aji, ba zai shiga aji ba, sai ki ga yana ɓuɓɓoyewa a bayan katanga ko kuma irin abin nan. Daga nan sai ki ga suna zuwa jungle ake cewa ko jungle an tafi.
Eh.
To daga nan fa ana nan zaune ɗin nan, ba zuwa wajen aji, ba zuwa karatu.
Okay. Aji. Mm.
Sai ki ga daga nan ne fa za a zo ana shaye-shaye. To daga nan su kuma in suka sai ki ga maybe yana da wata abokiya ko wani abu na, sai ki aikin san teacher ɗin nan, maths teacher ɗin nan bai da mutunci kaza kaza, to ba za mu shiga aji ba, sai a ja ta wancan, ita ma sai ta tafi.
Mm. Mm.
To irin wa'annan duk yawanci gaskiya ni gani nake shi ke ƙara haddasa wannan shaye-shaye gaskiya.
Shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi.
Eh, insha Allah.
Mm.
To amma dai to.
Na gode da wannan, bari mu dawo ɓangaren ka.
Na.
Idan muka duba zamantakewan cikin gida, za a iya cewa iyaye suna da nasu ɓangaren kamar sakaci haka akan 'ya'yansu.
Na.
Abin da yake tura wasu yara kenan suke zuwa ga shaye-shaye na miyagun ƙwayoyin. Menene za ka ce game da wannan?
Tabbas wannan maganan haka yake.
Mm.
Wasu mafi akasari al'adunmu na Hausa ba haka aka san mu da ba, ko in ce ba haka muka ji labarin iyayenmu sun taso ba.
Mm.
Da fa baban wani yana da iko da yaronka, amma a zamaninmu na yanzu ba wanda ya isa ya faɗa ma yaronka abu sai ka ji wani yana gargaɗi ya ce ai saboda yaro na kawai ka gani kaza kaza.
Mm. Mm.
Sai ka ga ana ƙoƙarin ma ƙoƙarin rufa ma irin kawo tarbiyya ga yaronka, an zo an faɗa ma ko akwai wani matakin da zaka ɗauka, ko kuma a'a an samu bulala an zane shi saboda ya aikata irin fanni na shaye-shayen nan.
Mm.
Sai ka zo ka ɗauko yaron ka je gidan wannan da ya buge yaron ka ɗin kana iyo, me yasa za a bugan maɗa, me yasa za a yi kaza?
Mm.
To gobe idan na yi haka ina ƙoƙarin in kare shi, ina ƙoƙarin kwaɓe shi da wannan shaye-shayen, ya je ya faɗa ma a gida ka ɗauko shi ka zo an ci min mutunci.
Mm. Mm.
Shin gobe idan na ga yaron yana aikata wani abu zan ma yi magana? Zan ma kalla yaron?
Mm.
Ba zan kalla ba.
Mm.
To na farko iyaye dai su sani, duk wanda yake a abin nan fanninmu na hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce kowane yaro Allah ya ba da kiwo ne akan iyayen shi, kuma ranar tashin alƙiyama sai Allah ya tambaye kowa akan kiwon da Allah ya ba shi.
Mm. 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 Tambaye shi sosai.
Ashe ya kamata mu dinga sa wa yaran mu ido duk abubuwa da kannan mu da kan mu ce a'a idan muka ga yaron wani na yi tunda ba yaro na ba ne ba ruwa na, bari in ƙura ido in kalle shi.
Mm. Mm.
A'a, ba a haka.
Mm.
Duk abin da zaka yi ka sa Allah a ranka, tunda Allah ne mai shiryawa. Watan lokaci wani lokaci da addu'a za ga wannan abubuwan ya kau, ya an samu makawa akan shi, saboda shi fa shaye-shaye bai ɓoyewa.
Mm. Mm. Sosai.
Duk yanda yaro yana tunanin yana ɓoyewa ma iyayen shi wayewa, bai ɓoyewa, saboda akwai dole nan da zai bayyana, ko a mu'amalanka, ko a ɗabi'unka, ko a fuskanka.
Akwai ran da zai bayyana kenan. Mm. Mm. Mm.
Saboda galibi muna tare da abokai haka suka ce idan mutum yana ɓoye ma shaye-shaye ka bar shi sai lokacin dry season, lokacin bazara, lokacin yanayin shi ke canzawa, lokacin fuskan shi ke fitowa, lokacin kana kallon shi ka san wani shaye-shaye yake.
Mm. Mm. Oh.
Amma idan mutum farko farko yana shaye-shaye lokacin damuna, lokacin sanyi, za ga ma ba za ka gane sosai ba in ba ka lura ba.
Duk ba za a gane ba. Okay.
Amma lokacin bazara, lokacin dry season, mutum yana yi za ka gane.
Mm.
Yanzu za ga mutum lokaci lokaci kaɗan idon shi yana zama ja, bakin shi sai ya baki da kyau, fuskan shi ya canza.
Mm. Mm.
A lokacin za ka gane yaron ka yana shaye-shaye.
Oh.
To amma idan kana ƙoƙari, kana addu'a, kuma kana sa ido akan wa'annan yaron da fitan shi, da wa yake haɗuwa da su, da wani lokaci yake shigowa gida, saboda akwai abubuwa matsaloli da yawa fa.
Mm.
Saboda yanzu galibi sai ki ga iyaye sun shiga sun kwanta, yaron su ya dawo cikin dare, bai dawo ba, ina ji a ba ruwansu. Sai da cikin dare yaro zai buɗe ɗaki ya kwanta, da safe kawai kaga yaro ya kwanta.
Mm. Mm.
Kai kai ma ya taka tashe shi je makaranta.
Sakaci kenan. Mm.
Yawwa, sakaci na iyaye. Kai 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 yaro ya tashi ya je makaranta, kaga yaro na ta bacci, kana tunanin yayi dare ne bai bacci da wuri ba.
Mm.
A'a, akwai abin da ya je ya sha. To ashe abubuwan ya kamata mu dinga sa wa yara ido sosai sosai idan muna so mu samu ci gaba ga tsayawa da yara shaye-shaye.
Mm. Mm.
Haka ma fannin maza da mata, kamar kowane gari da nashi.
Mm. Mm.
Kin ga kamar Sokoto, na yi karatu a Sokoto.
Sosai. Mm.
Abin da na lura da Sokoto, shi galibi Sokoto Matansu da mazan suna shan sigari, suna shaye-shaye.
Okay. Mata da maza, ba mata ba maza.
Mata da maza sosai, ba inda ma baka tunani.
To kenan daga wurin yake farawa.
Yawwa, daga wurin yake farawa. Ƙanana ƙananan yara za ka ga suna shaye-shaye, ba daman ka ce ma yaro abu, ana tunanin ma in baka shaye-shayen nan ma ba kai namiji bane, saboda wani ma zai dinga ma magana kana ɗauke.
Mm.
Amma in kana shaye-shayen nan za ka isa da kowa, duk wanda ya faɗa ma fa za ka faɗa mai.
Oh.
Irin kai ka isa ga da kanka, ba wanda ya isa ya gama sai ma iyayenka.
Mm. Mm.
Iyayenka ma wani lokaci suna faɗa kana faɗa. To ba tarbiyya a wurin.
Lallai fa. Tabbas, to bari mu je hutu, muka dawo sai mu ɗaura daga nan.
Na'am.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, a dakace mu. Ta madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Abuja a yau. Idan a yanzu ke tare da mu, shirin na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa wadda ke nan babban birnin tarayya Abuja, a yayin da yau muna maganan ta'amuli ne da miyagun ƙwayoyi da matasa ke yi a dukkan faɗin Najeriya, banda ma kamar nan cikin garin Abuja da kuma wasu garuruwan ma baki ɗaya. To barkanmu da dawowa.
Barka.
Barka da dawowa.
Yawwa, barka mu
Barka.
Barka da dawowa.
yawwa.
Yes.
Kafin mu tafi hutu yake maganan na jihar Katsina inda mata suke da Sokoto ko inda mata ma duka irin an tashi ne gaba ɗaya an samu namiji na sha, uba na sha, uwa na sha.
Sokoto. Yes. Eh.
Ƙwarai.
To ba yadda za a yi a ce an hana ita mace ko namiji sha, ko ba haka ba?
Namiji. Gaskiya. Haka.
To ɓangaren nan menene kake da shi na cewa wadda tun a gida ka taso kake gani?
Eh to, ni shawara na kawai dai shine
Kamar yadda ya magana akan sakacin iyaye na ɗazu da muke magana.
sakacin iyaye. Eh, eh. To lallai inda sakaci gaskiya iyaye na da sakaci babba. Sannan kuma yanzu sun tashi, ka haifi ɗa ne baka haifi halin shi ba.
Okay.
Eh, to yanzu ni abin da shawara na dai kawai shine illa dai iyaye ko da a ce suna yi, ba zai yiwu a ce suna yi gaban 'ya'yansu ba.
‘Ya'yansu ba.
Saboda duk aka ce akuyan gaba inda ta sha ruwa nan na baya za ta abin ga ko ya karin maganan na yake za ta So duk abin da suka ga cewa na gaba na yi, dole shi za su ɗauka.
Eh, za ta tasa ita ma ko? Na gaba na yi, shi za su ɗauka.
So ni abin da nake so in magana shine ya kamata a ce iyaye mu ƙara, me zan ce,
A ƙara ƙarfafa gwiwa kuma a haɗa ƙarfi da ƙarfe ko?
mu ƙara ƙarfafa gwiwa da ƙarfi, saboda shaye-shayen nan yana illatar da mutum. Sai ka ga mutum komai kuɗin shi, in shaye-shayen nan ya ci ka, ba yanda za a yi kama iya magance kanka, saboda duk maganin da za a baka ba yanda za a yi ma amfani, saboda already abin ya riga ya ci jikinka.
Okay.
So ni abin nan da nake ba da kawai dai illa dai kawai iyaye su ƙara kulawa da yaransu, sannan kuma su
Okay. Riƙa jan kunne gare su ko?
riƙa jan kunne, saboda wannan yanzu komai yanzu na rayuwar nan irin kowa yana ganin cewa shi ne wane kaza, shi ne wane kaza. Kuma kin ga har da especially wayan nan ma, ko ta waya yanzu da ake chatting da sauransu, social media ɗin nan, kin ga komai yanzu komai ake yi ta waya ake yi.
Yana iya sawa. Ta yanar gizo, shafukan yaɗa zumunta.
Duk yanda za a yi ka duk yanda za a yi ka hana ɗanka wani abu, maybe baka san yana da waya ba, shi can gefe a ɗakin shi in ya shiga ɗaki zai iya amfani da waya, maybe suna chatting da friends da sauransu. Sai maybe an kulle gida zai iya fita, irin ya yi sneaking haka ya fita dai haka da sauransu. Saboda to ni abubuwan da zan iya
Eh, a ganin ka baka gani kaman su riƙa duba ma abokan da 'ya'yan suke tare da su ko?
suke tare da su. Ya kamata a ce iyaye sun kula, sun sa ido ga irin abokanai da suke tare da su na yau da gobe. Saboda kin ga in ka ga cewa abokin nan ba fa abokin kirki ba ne, at least sai ka ja ma ɗanka kunne ko kuma ka kira su ka yi musu faɗa gaba ɗaya.
Tare.
In ka ga cewa shi ba zai bar ba, sai ka raba ɗanka da wannan. To ni shine na ga kawai abin da ya fi abin nan kenan insha Allah.
To, Allah mun gode. To, bari mu dawo ɓangaren ka.
Na'am.
Wasu mataki kake gani ya kamata a yi amfani da shi wurin jawo hankalin matasa da kuma dukkan, don wannan abun ba iya yara ba ne suke yi, ko in ce matasa ne kawai, su ma manyan ba a rasa wanda suke ɓata gari a ciki, wadda kuma kamar su suke ba da goyon baya domin a ci gaba da shigo da miyagun ƙwayoyi. Wasu mataki kake gani kamar za a iya ɗauka?
Na matakin akwai su kamar haka. Na farko dai, idan za a ɗauka mataki, a fara wayar da mutane kai. Wayar da kai yana da kyau ga al'umma, ga al'umman gari, ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya, akan cewa a wayar ma mutane da kai akan cewa idan ba a manta ba fa, nan sigarin nan da ake sha, sigari nan, a faifan sigarin aka rubuta wani kalma kamar haka: "Smokers are liable to die young."
Tabbas.
Duk mai shaye-shaye, ana tunanin ba tunani ba, duk mai shaye-shaye ya ci gaba da shaye-shaye zai mutu yana matashin shi. Ashe kan lalata wasu sassan jiki na sassa na jiki kamar su huhu, su shine kidney ko koda, kidney da sauran abubuwa.
Sassa na jiki. Ƙoda.
Mutum ya zo wani lokaci a gaba ɗaya rasa rayuwar shi a banza, ya zo duniya kuma ya wuce a abin ba daɗi dai.
Sosai.
Sa'annan abu na biyu kuma, idan ka ga wani yana shaye-shaye, ba barin shi za ka yi ba, ka sa mai ido, ka dinga ƙoƙarin jawo shi jiki. Kana jawo shi jiki, kana mai faɗa, kana mai ta inda zai gane. Ba wai ka shi yasa aka ce idan ba za ka iya abu ba, idan ba za ka iya amfani da ƙarfi ba, ka yi amfani da baki.
Sosai.
Idan ba za ka iya amfani da baki ba, to ka sa a zuciyanka akan cewa abun bai ma daɗi ba. Idan ka ga wani yana shaye-shaye, ka ga eh mai nufin shiryuwa ne ko kuma matashi ne haka, dinga jawo shi jiki, kana ɗan nuna mai wasu abubuwa, sa'annan kana mai faɗa a hankali a hankali, a kwana a tashi, tunda zuciya ba ƙashi ba ne, tsoka ce, wata rana za ta zo a wuce wurin ma kamar ba a taɓa yi ba. Sa'annan abu na uku, idan mutum yana wannan irin yanayin halin, yana halin wannan irin ya tsinci wannan halin na shaye-shaye, to ka dinga ka jawo shi shi ma jiki still, ka dinga nuna mai cewa idan fa kana wannan irin abubuwan, idan ka mutu ko kuma idan ka haifa yara, idan suna wannan abubuwan, shin kana tunanin za ka ji daɗi? Kana musu irin faɗan nan, kana wayar musu da kai, saboda wayar da kai gaskiya abu ne wanda dole sai an tashi tsaye, saboda wani ka isa da shi, wani ba ka isa da shi ba. Galibi a unguwanni za ki ga akwai wanda za ka mai magana ya ji, akwai wanda za ga yana jin kunyan kama, akwai wanda za ga kuma ko ka faɗa mai shi ba abin da ya dame shi, kama gama faɗa ya tashi ya ji ya ci gaba, saboda zai haifar da sata, ya haifar da wannan, ya haifar da wannan.
Sosai.
Abu na uku kuma, idan kana so mutum ya daina shaye-shayen nan, ka samo mai aikin yi. Rashin aikin yin nan yana daga cikin abin da ke kawo gudunmuwa akan shaye-shaye. Gaskiya rashin aikin yi, kaga yaro kawai ya tashi ya fita ya dawo, ko yarinya ta fita ta dawo, ko an ɗaura mata tallatin safe ba a san ina ta sayar ba ta sayar ba, ta dawo, ta dawo late ma, ana tunanin ba za a tambaye ma ina ta je, a'a, duba nawa aka samu, in ba a samu riba ba a ɗauka bulala a duke ta, ta je ta yi yawo kaza kaza. To goben fa idan ta fita fa za ta duba ya za a yi ta samu wannan kuɗin ta hanyar wataƙila ma daga nan za a fara bata abin nan, a ce ga wannan ki sha, in kika sha kika yi shaye-shaye. Saboda galibi a wannan garin namu na Abuja akwai wanda wallahi zai ɗauke ka, zai ji ya kashe ma kuɗi, komi ya kashe ma, ku ci ku sha ku lalata kanku rayuwanku, amma ya ɗauka kuɗi, mararan kuɗi cash ya baka, zai yi wuya.
Ya baka.
Amma in dai za a yi shaye-shaye ne, a je a kashe, a yi wasu abubuwan da bai kamata ba, mutum zai iya ɗauken ka ya yi wannan abin da kai.
Eh, wannan na nunawa kenan idan har kana da kuɗi za a iya tsunduma ka cikin wannan idan har.
Yawwa, yawwa, shi ne kwaɗayi yana daga cikin abin da ke haifar da shaye-shaye. So akwai hanyoyi da dama dai wanda ya kamata gaskiya a ce an kawo. Sa'annan kuma manya-manyan gari ya kamata idan aka ce wane ya yi abu, sai a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wane ya yi abu, a zaunar da shi, saboda kowa fa akwai wanda ya rena, akwai kuma wanda dole in ya mai magana ya ji. Idan dattijan nan suka zaunar da kai a tsakiya, ko da a ce ba mahaifinka a ciki, aka buɗe ma ido aka ce gashi gashi, aka ce ma idan aka ganka aka na yi a cikin wanda aka kuna yi, za a sa a kawo ka, za ka gane kuranka. To sai ga mutum yana yi yana tsoro, Tunda yara ne suna yi suna tsoro, daga nan kuma wata rana sai ga gaba ɗaya abin ma ya wuce.
Mm. Mm.
Amma idan aka ce an sa ma yaro fa ido ya je wai duniya zai mai wa'azi, to idan mutum fa ya ma wa'azi ba ka ji wa'azin mutum ba, idan duniya ya ma wa'azi, wallahi wa'azin duniya mai ji ne, dole ka ji.
Mm.
Kuma in duniya ya ma wa'azi fa ba a tuba.
Mm. Eh, ba ka gani kamar wasu iyayen za su ce ai son yara ne haka, rashin ganin laifin yaro.
Yawwa, yawwa, kamar abin da na faɗa kenan a baya, rashin ganin laifin yaro yakan haifar da yaro ya dinga shaye-shaye.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Ya yi tunanin ko da an ganni a waje ina shaye-shaye, ko da an zo an gaya mahaifiyana in
Mm. Wani a cikin al'umma ba zai iya ma gyara ba kenan?
yawwa, ba zai iya ba.
Mhm. Mm.
Saboda me? Mahaifiyarka ko mahaifinka ya ɗauka soyayyanka ya sa a zuciyar shi, kuma sa'annan saboda wannan soyayyan ya sa duk laifin da aka kawo na yaron saboda gyara iyayen ba sa gani.
Mm. Mm.
Kenan idan yaro ya je shaye-shaye, ko da an faɗa ba zai ji tsoro ba.
Mm.
Yana zuwa wai an ce ka je kaza, in ce ni ba ni suka gani ba, wallahi na raka kaza ne ko na abin nan. Wannan yakan sa yaro ma ya halaka. Daga baya kuma iyaye su ɗaura hannu a kai suna tunanin haka, ce ai Allah ke shirye da yaro, waye waye, su zo ma yaro ya fi ƙarfin su.
Mm. Mm. Mm.
Yau yaro yana station ɗin nan, gobe yaro yana station, da ƙarshe ma yaron da suka ɗauka soyayya suka bashi, da ƙarshe sai kuma tunani da hawan jini ya sa yawwa ya kawo sanadiyan ma rashin iyayen, ko kuma samu paralyze na mutuwan ɓangaren wani gefe na jiki, yana son jiki haka.
Ya sa yaron wani hali na sassan jiki. Mm.
To kun ga ashe soyayya da ake nuna ma yaro ba wai kai tsaye za ka nuna ma yaro ina son ka ba.
Mm. Mhm.
Ka nuna mai cewa eh, soyayyan da nake ma fa haka, wasu idan suka kawo laifinka zan iya zaunar da kai in hukunta ka.
Mm.
Duk a cikin soyayya ne, ba wai hukunta ka da wasu suke kawo mun bai ya sa duk wanda ya kawo maganan ka in juya ba saboda ina nuna ma wannan soyayyan. A'a,
Mm.
kuma wannan ya zama cewa idan yaro ya tambaye ka abu, idan za ka yi abin, ka tabbata cewa ka tambaye shi. Misali ya tambaye ka kuɗi da yawa, me za ka yi da shi? A'a, zan je in yi kaza ne. Ka tabbatar da cewa eh, abin zai yi. Wani lokaci ma idan ya tambaye ka, nuna mai cewa ma ba zai samu a lokacin ba.
Mm.
Ka nuna mai cewa akwai lokacin da zai samu, akwai lokacin da ba zai samu ba.
Mm.
To duk wannan abubuwa yana sa yaro ya zama yana da tarbiyya, ya taso a cikin tarbiyya.
Mm.
Amma ka nuna mai ƙauna, duk abin da yake so ya bujiri zaka mai, to wallahi wata rana yaron shaye-shaye zai iya sa yaron ya shiga wani irin mataki yanda ba a it's too late ma.
Mm. Mm. Babu ma kaman yadda yanzu a cikin al'umman namu idan ka duba ka gani a nan cikin garin Abuja a satin da ya wuce mun karanta wani labarin da aka wata mata yaranta suna faɗa, garin raba faɗan suka datsa mata wuka ta mutu.
Yawwa. Tabbas.
Subhanallah.
Banda ma haka akwai wani labarin yaro wadda an girmar da shi ne a gida, irin suna zaune kawai sai bayan kai dai irin kwanaki sai samu ya canza hali, yana canzawa su kuma ba su sani ba, ya ɗau guduma da sauransu ya dasawa ita matar gida.
Okay.
To kaga ire-iren haka a cikin al'umma kaman shaye-shayen yana sa su ta'addanci haka da ke faruwa da kuma sata a cikin unguwa.
Subhanallah. Gaskiya. Gaskiya sosai.
Ba ka ganin haka ne?
Gaskiya.
Mm.
Mostly ma shaye-shayen shi ke jawo sata, saboda maybe yaro bai da kuɗin da zai yi abin nan, sai ya ga wayan wani ko gida ne cikin gida haka, in ya diba cikin gidansu bai ga kuɗin nan ba, in ya ga wani waya ko wani abun saidawa sai ya saida shi.
Mm.
Saboda mostly na sha ganin case da ake ta yi irin maybe mutum ya je ya ɗauke wayan gidansu ko wayan wani haka, ya je ya bugar da ita, maybe wayan da za ta yi naira 50,000 haka, sai a je a saida ta 10,000, saboda dai ya samu abin nan ɗin da zai yi shaye-shaye ɗin nan.
Mm.
Kuma kin ga yanzu in bai yi shaye-shayen nan na kwana ɗaya ba, irin maybe bai jin daɗi, har rashin lafiya zai iya yi. So shaye-shayen yana haddasar da abubuwa da yawa, masifofi da yawa, wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara kare mu, ya ƙara shirya mu shirin musulunci da addini, saboda ba ma yin kanka ba ne, sai dai in Allah ya shirye mutum, in Allah ya shirya shi ba yanda za a yi ya abin nan.
Masifa da yawa. Mm. Mm. Amin. Amin. Mm. Mm. Mm.
Kuma in Allah bai shirya ka ba, duk yanda kake son ka shirya ɗanka, ba yanda za a ka iya shirya kanka ɗanka, sai dai in Allah ya shirye shi.
Mm. Mm. Sosai.
So kawai addu'an kawai dai Allah Ubangiji ya ƙara shirya mu shirin musulunci da addini, ya ƙara kare mu da wannan, insha Allah.
Mm. Kare mu daga dukkan wannan al'amura. Mm. Kamar yadda kake mana bayani akan hanyoyin da za a bi a magance wannan shaye-shaye, wasu daga ciki.
Yawwa. Yawwa. Sa'annan Kafin nan na ci gaba, sa'annan Dasiri ya tuna min wani abin da ya faru da ƙanina kwanan nan, yana Sokoto yana karatu shi ma, amma shekaran jiya ya dawo.
Mm. Mm.
Muna gida, na tashi da safe aka kira ni akan cewa ƙanina an ya fita da daddare da wayan shi yana waya, wasu ɓata gari masu galibi dai masu shaye-shaye ne, tunda shi yake haifar da wannan da rashin aikin yi,
Mm. Mm. Tabbas. Mm.
Gaskiya.
kawai sun kai mai mari da adda, aka mare shi yana juyowa sai suka kai mai sara da adda, suka samu hannun suka yanke yadda waya, sai suka ɗauka wayan akan na bayan ma garin zai tashi ya bi su, ɗan ya ƙara saran shi a ƙafa.
Mm. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi. Hasbunallah.
Kun ga kenan wannan ya nuna cewa shaye-shaye ba abin nan busar da zukaci abin nan zuciya yake.
Mm. Mm.
Saboda mun ga abubuwa da dama gaskiya da idonmu wanda ba ma labari aka bamu ba.
Mm.
Sai ki ga mutum ka fita ne, mutum zai zo ma da wuƙa. Wani abin da ya faru na wasa, ko in ce ba na wasa ba ne, abu ne ya faru, an zo ana bamu labari ne muke ta dariya.
Mhm. Mm. Mm.
Wai shi ya zo yana tafiya ne da wayan shi, akwai waya a hannun shi yana tafiya.
Mm.
Kawai suna zuwa sai ya ga mutane biyu sun zo sun zagaye shi.
Mhm.
Gaba ɗaya da a make suke, sun yi sha sun yi nak.
Mm. Mm.
Kawai sai ɗayan ya buɗe mai leda, ɗayan ya fito da wuƙa. Wanda ya buɗe ledan ya ce mai gida sa sauri miki. Sai ya ce ban gane sauri miki kuke ba, in sa mi? Ya ce sa wayanka sauri miki ko mu ma aiki ne.
Mm.
Sai ya ce to ya na iya, sai na ɗauka wayan na he na sa. Ina sawa sai na ga sun nan sun juya. Sai ya ce ya na ga kun juya?
Mm.
Ya ce ko dai mu dawo ne mu ma aikin. Sai ya kalli hanya sai ya fita da gudu.
Mm.
So duk irin wa'annan abubuwan shaye-shaye galibi yanzu abin da ake yi Kaduna ne, Gwagwalada ne, Sokoto ne, Katsina, ko ina yanzu abin da aka koma yi ga illolin shaye-shaye.
Mm. Mm.
Yanzu kana tafiya kawai sai a kai maka sara, a ƙwace abin da yake hannunka, a gudu da shi, sa'annan sai a ɗauki wannan abubuwan abin naka a gudu da shi, sa'annan kai sai a bakka da jinya, gashi ka rasa abu biyu, wannan abin naka gashi kuma ka rasa lafiyanka.
Mm. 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 Tabbas.
Ashe wannan matsala na shaye-shaye ba ƙaramin matsala ba ne, yana haifar da abubuwa yadda ba a tunani, yana haifar da rashin zaman lafiya a gari, yana haifar da kaga mutum yana tafiya gaba ɗaya ba ka san ma me yake yi ba, kaga mutum ƙarshe ma yana sa hauka.
Tashin hankali ne. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kaga mutum lafiyan shi ƙalau, wallahi wani lokaci sai ga yana ta surutu ya ce ya ga kaza, ya ga kaza. A yi tunanin a kira malamai a mai rukiya, wallahi shaye-shayen nan ne kusar mai da hankali gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Mm.
Kuma yana haifar da zaka ga mutum ya sa iyayen shi a cikin mawuyacin hali da tunani.
Sosai.
Iyayen sun ɗauke shi sun kai shi nan. Saboda in fa ba ka tarbiyyar da yaranka ba fa, ba fa wanda zai tarbiyyantar da yaranka, sai dai ikon Allah.
Mm. Mm.
Shi yasa ka yi iyakan ƙoƙarinka. Sai kiga galibi an ɗauka yaro wai an ce an kai shi ina ne, wani gari ne na Zaria ne ko Kaduna ko Kano ne, inda ake sa yara psychiatry, akan cewa wai saboda shaye-shaye ya kai wai ya koyi ilimi.
Mhm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Wallahi akwai wanda aka kai ya kai matakin da ba a tunani, an kai shi can ana tunanin ya tuba, kwana ɗaya kwana biyu kullum da calbi ana kiran sallah ya shiga masallaci. Da ya dawo fa to alhamdulillah ana tunanin dai abubuwan ya fara sauƙi. Wa'annan abokan shi ɗin da ya bassu aka kai shi can, su kuma suka tunda abokinsa ya dawo kullum suna tare da shi, haka kuma ya koma.
Ya sake koma. Mm.
A kwana a tashi, a kwana a tashi, sun haura wani wuri ne wanda ake ce ma cemetery na nan Apo.
Ikon Allah. Mm.
Sun je sun yi shaye-shayensu, suna dawowa moto ya bige shi. Aka kai shi asibiti kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, shikenan ya tafi, ya rasu.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Iyayen damuwa sun damu sosai. To me duk wa'annan shaye-shaye
Kenan kana nufin ma kai yaran wurin irin gyara hali ɗin nan na masu shaye-shaye, wadda a turanci ake kiran shi rehabilitation kenan ko ake kai su su yi, kenan baya ma taimako ko?
ta wani fannin
Tun da gashi wannan an kai shi ya dawo ya ci gaba. Wasu kaman ƙara lalacewa suke, kuma kaman wasu iyayen ba su kan yarda cewa yaransu a ɗauke su a kai su wannan gurin.
Gaskiya.
ƙwarai. Na farko dai ba za a ce wurin bai da ba wani maslaha a ɓangaren ba.
Mm. Mm.
Eh, akwai wani ɓangare na akwai maslaha ta yin kai yaro wurin, yakan ɗan taimaka, yakan ɗan taimaka, ba wai yakan taimaka ba, yakan ɗan rage wani abu, wasu abubuwa. Saboda a labarin da muka ji, ban da tabbaci saboda ban da shaida akan haka, amma a labarin da na ji wasu sun dawo daga wurin suka ce idan aka kai mutum wurin, maimakon gyara halayensu
Mm. Mm.
Ƙara lalacewa.
A cikin wa'annan da suke tsaron su akwai wanda suke zuwa su kawo kayan shaye-shayen nan a ba su wani canji su ba yaran su ci gaba da sha.
To.
Ashe in dai aka kai su wurin, ashe ana tunanin an je inda za a ƙobata, ana tunanin waye an kai waye makera abin nan ne wuta a makera sai a yawwa a masaka.
Wai ana zaton wuta a maƙera sai aka tadda shi a masaka.
Yawwa, to kin ga dole sai an sa yawwa, dole sai an sa, amma afuwa da karin magana na, dole sai an sa ido akan wa'annan abubuwan.
Haka dai Hausan yake. Eh.
Sa'annan abu na biyu, wasu iyayen fa gaskiya idan aka ce za a kai yara wurin, ba ma kamar iyaye mata akwai so da ƙauna tsakaninsu da yaransu.
Kamar muna da ƙarancin lokaci ma, a gurguje ina ga sai na sake saka lokaci.
Na.
A gurguje, me wani kira kake da shi wa gwamnati da kuma masu shaye-shaye?
Insha Allah. To ni kirana ga gwamnati da su sa ido, sannan kuma yanzu matasa su yi employing matasa saboda su rage shaye-shayen nan, saboda rashin aikin yi ne yake kawo zaman banza.
Mm. Mm. Mhm.
Mutum ya tashi tun safe bai da wajen da zai je, bai da aikin yi, maybe bai da wani kuɗi ko wani abin nan, sai ki ga ya shiga harkar banza na shaye-shaye ɗin nan.
Mm.
To ka zo kana tare da wani aboki, maybe su kuma iyayensu masu kuɗi ne, baki kawai ya zo ya kira ka, ya kake, ka zo mu je waje kaza, nan zai dinga sayan mai kayan shaye-shaye, ƙwayoyi da sauransu.
Mm.
So amma in kana da aikin yi, ka fita aiki da safe, ka dawo ƙarfe 4 haka for example ko 5, ka riga ka gaji, ba inda zaka je, sai ka ga ka kwanta ka huta ko kuma ka ɗan zauna ka yi wasu abubuwan da ya kamata, ba wai ka fita ba.
Mm. Mm. To, muna godiya sosai.
To shine kawai.
Kai kuma wani kira kake da shi wa matasa masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma gwamnati sai kuma iyaye?
To a gurguje dai abin da nake kira gwamnati, kamar yadda dan uwa ya yi bayani a kai, shine a tanadar ma matasa da aikin yi.
A gurguje. Mm. Mm.
Galibi idan aka abin nan tanadar ma matasa da aikin yi, za ga abubuwan shaye-shaye yana raguwa, yana raguwa.
Mm.
Wata rana Allah yadda a kwana a tashi za a ga shaye-shayen nan ma aka ce ma gashi, za ka ce a'a, saboda ga abubuwan da yake haifarwa. Ko kuma idan aka baka aka ce kai shaye-shayen nan, kana tunanin idan aka kama ka ga abin matakin da za a kai ka, wanda kafin ka fito a wurin sai ka san me kai ina inda ka shiga.
Mm. Mm.
To irin wannan abubuwan zai sa matasa su abin nan masu shaye-shayen nan su kiyaye.
Mm.
Sannan kira kuma a ƙarshe da zan mamma iyaye su sa ido ga 'ya'yansu.
Mm.
Ƙaunan da ake nunawa, ba a nuna ƙauna gaba ɗaya ga yaro.
Mm.
Ƙauna a zuciya yake. Idan ka ga yaro yana bin wannan ya bi wannan ya bi wannan, ka sa mai ido, ka sa mai ido, kana bibiyan abubuwan da yake, to insha Allah Allah zai kawo kariya ga wannan shaye-shayen.
Mm.
Wata rana sai a zo ya zama ma labari insha Allah.
Mm. To muna godiya sosai da wannan ƙarin bayani, da fatan in mun neme ku a wani shirin namu za ku ƙarasa
Insha Allah.
Insha Allah.
shigowa mana kuma. To muna
Insha Allah.
Insha Allah.
godiya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka inda hirar namu ya kasance kenan, da fatan in kunne ya ji gangan jiki kuma ya tsira. Wato da Allah a bar shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi domin bayi da amfani a cikin al'umman namu. A madadina da kuma baƙin namu na yau, ni Hauwa Aliyu Balasa nake cewa na barku lafiya.